الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da karatun Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda alhamdulillah wannan shine karatu na 27 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Alhamdulillah, wannan karatu da za mu gabatar a yau, za mu tashi a kan feji na 116, fasalin da zai mana bayanin tsarin tsayuwa a cikin sallah daga mutum ɗaya zuwa mutum biyu a zuwa abin da ya yi gaba da haka, wato tsari na gudanar da sallah a cikin masallaci ko a waje na jama'a ba mutum ɗaya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: al-afdalu an yaqifa ar-rajulu al-wahidu an yamin al-imam wal isnani fasa'idan khalfahu, wa tasihhu salatu al-ma'mum idza taqaddama ala al-imam, lakinnahu yukrahu idza kana li ghayri daruratin, wa tajuzu as-salatu munfaridan khalfa as-saffi, wa yukrahu tafriqu as-sufufi min ghairi daruratin, wa yajuzu an yusalli al-ma'mum fi makanin a'la min makan al-imam illa an yaqsida bi dhalika al-kibra fatakuna salatuhu batila, wa la yajuzu an yusalli al-imam fi makanin arfa'a mimma alayhi ashabuhu in kana fi ghairi safinatin, fa in kana yasiran kashibri wa lam yaqsid bihi al-kibra fa inna as-salata sahihatun, wa in kana akthara min dhalika batalat alayhi wa alayhim, wallahu a'lam. Malam ya ce mana a faslun, rabewa, al-afdalu, abin da ya fi muhimmanci kuma ya fi daraja a shari'a, an ya kifar rajulul wahidu an yaminil imam. Idan an zo za a yi sallah, ku biyu ne, ga wannan shine zai ja sallah, ga kuma wannan shine zai bi sallar. To idan har kai da za ka bi sallah ka tsaya a ta ɓangaren hagu, sallar ka ta yi kuma sallar ba ta da matsala. In ka tsaya a ɓangaren hagu babu matsala. Amma sai malam ya ce abin da ya fi daraja kuma ya fi kyau a shari'a shine mutum ya zo ya tsaya a ta ɓangaren dama. Tsayuwa a dama ba wajibi ba ne, amma dai kuma shine abin da ya fi kyau. Kun ga da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. Da yawa gani ake yi idan ka zo ka tsaya a ta ɓangaren hagun ɗin liman, ku biyu kuke sallah sai ka tsaya a ta ɓangaren hagu. Wasu ma suna ga kamar sallar za a ce babu ita ko kuma sallar dai ba ta da matsayi. To ba shi da wani matsala illa an yi tarkul afdalu ne, an bar abin da ya shi ma kuma abin da ya sa aka faɗi haka, Akwai randa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa ya miƙe zai yi sallah. Lokacin da Annabi ya miƙe zai yi sallah da daddare, sai Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya kwana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ji manzon Allah ya tashi. Da manzon Allah ya tashi, shi ma sai ya buɗe idansa yana yaro. Sai ya ga manzon Allah ya je ya yi alwala, ya zo ya kabbarta sallah. Shi ma a lokacin sai ya je ya yi alwala, sai ya zo ya kabbarta sallah. Da ya yi alwala ya zo ya kabbarta sallah, ya zo ya tsaya a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ji mutum ya zo ya ƙaru. To amma sai ya zama Abdullahi ya tsaya ta ɓangaren hagu ne ba ta ɓangaren dama ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa mai albarka ya kamo kansa, ya jawo shi, ya dawo da shi ta ɓangaren dama, sai ya tsayar da shi. Sai ya zama aka samu wannan saƙo, wannan hadisi da Annabi ya aikata haka, cewa a tsaya ta ɓangaren dama shi ya fi sama da a tsaya ta ɓangaren hagu. To daga wannan lokaci sai malamai suka ce, to idan za ku yi sallah ku biyu, idan har liman yana ta ɓangare ɗaya, to kai ka tsaya ta ɓangaren damansa. Malam ya ce mana wal isnani, mutum biyu kuma idan za su bi liman sallah, fasa'ida, ko kuma suka fi mutum biyu ne za su bi liman sallah, ya ce to khalfahu, su tsaya a ta bayan liman, su tsaya a ta bayan liman. Don haka su mutum biyu abinda ake buƙata su tsaya a ta bayan liman, kada su tsaya a ta gaban liman ko ta santa da shi. Wa tasihu salatul ma'mumi idza taqaddama ala al-imam. Malam ya ce mana sallar mai bin liman sallah ta inganta, ma'ana sallar ta yi kyau, ba ta da matsala, idan ya shiga gaban liman ya bi liman sallah. Malam ya ce mana lakinnahu yukrahu, sai dai amma ba a son hakan, iza kana li ghairi daruratin, idan ba tare da larura ba ne. Ma'anar larura shine a ce ba wani sarari a bayan liman sai dai ta gaban liman. To babu laifi in ka shiga ta gaban liman ka bi shi sallah, babu laifi. Amma in ya zama akwai sarari, to wannan kuma mutum ya aikata laifi, an fi so ya tsaya ta baya, amma sallarsa dai za ta karbu. To a daidai nan gaba za mu fahimci cewa wannan ana maganar wanda suke suna sallah tare da liman, babu gini, babu katanga a tsakaninsu. Waɗanda tsakaninsu da liman akwai katanga, abinda ake buƙata shine su su tsaya a ta bayan liman, waɗanda tsakaninsu da liman babu katanga. Amma waɗanda tsakaninsu da liman akwai katanga, to malamai suka ce dan sun tsaya ta gaba ba su da matsala. Misali yanzu irin mata da suke bin liman sallah suna daga cikin gidajensu. Matan da suke bin liman sallah suna daga cikin gidaje. Wasu gidansu yana santa da masallacin ta gaba a ta gefe ta arewa, wasu kuma gidansu yana santa da masallacin ta kudu, wasu kuma gidansu yana bayan masallacin ta yamma, wasu kuma gidansu yana gaban masallacin ta gaba. To wanda duk gidansu yake gaban masallacin ta san'a ta gabar ɗin sun bi liman sallah ba su da matsala, domin katanga ta raba tsakaninsu da masallaci. Wa'yanda gidajensu yake santa da masallaci su ma babu matsala. Amma wa'yanda gidansu yake ta bayan masallaci, To kun ga ai su dama wannan ba su da wani tunani, sun san dama suna ta bayan liman. To amma fa wannan ana maganar maza da za su bi liman sallah suna daga cikin gida, su bi liman sallah ta gaban masallaci ko ta gefe da gefe, sallolin kamsu salawat ake magana. Amma sallar juma'a duk wanda zai bi liman sallah ba zai bi liman ta cikin gida ba, ya fito ya zo ya bi liman sallah a waje, walau mace ne walau namiji, shine abin da ya fi. Malam ya ce mana a wata juzu salatu munfaridan, sallah ta mutum shi kadai ta halatta kalfar saffi a bayan sahu. Liman ya shiga gaba, ga jama'a sun tsaya sun yi sahu a bayansa. To abin da ake buƙata kowa ya zo ya jeru a cikin sahu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbai, yana cewa sahu sufufakum, ku daidaita sahunku. A wata ruwayar ta ce Annabi yana ce musu su daidaita sahunsu kamar yadda mala'iku suke sahu a gaban Allah. Sai suka tambaya suka ce, ya Rasulallah, yaya mala'iku suke sahu a gaban Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna haɗuwa ɗaya a jikin ɗaya, suna haɗuwa suna matsatsuwa a jikin juna, ba sa ba da sarari a tsakaninsu. To don haka abin da za mu fahimta shine a nan ana buƙatar a haɗu jiki da jiki a gaban Allah a lokacin da za a gabatar da sallah, shine abin da shari'a take so. Wa yukrahu tafriqu sufufi min ghairi darurati. Malam ya ce mana an kirarraba sahu, an kirarraba sahu idan ba tare da larura ba. An kirarraba sahu idan ba tare da larura ba. Ma'ana yadda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sahu kamar ana gaban Ubangiji, kamar yadda mala'iku suke sahu a gaban Allah. Har suka tambaye shi, Annabi ya faɗa musu. Ta abinda ake buƙata mu ma da za mu yi sallah ɗaya ya zama a jikin ɗaya mu haɗu, kuma sahun ba iya haɗuwar jiki ba, ana so ya zama an haɗu za a yi sallah, amma zukatanku bai ɗaya, kowa baya jin haushin kowa. Domin wannan shine matsalar da al'ummar musulmai take fama a ciki a yau, kuma ita ce abin da ilimi na sufanci, wato ilimin ɗariƙa, ya zo ya yaƙa, cire gaba a tsakanin zukatan masu sallah, cire hasada a tsakanin zukatan masu sallah, cire ƙyashi a tsakanin zukatan masu sallah. Wannan shine abin da ilimin ɗariƙa, ilimin sufanci ya zo ya yaƙa. Abin da yake so, yana so ya nuna wa mutane gaba ɗayanku bayan Allah ne, dukkanku Allah yana son ku. Allah baya so wane ya zama yana jin haushin wane, Allah baya so ya zama tsakanin wane da wane ba a magana. Don haka idan aka zo aka tsaya sallah, abinda ilimin sufanci yake koyarwa, mu tsaya a gaban Allah ko da wani abu a cikin zukatanmu mu watsar domin Allah ya yi mana rahama. Amma idan har ya zama an zo an tsaya kana jin haushin maƙocinka, ko kuma ya taka maka ƙafarka ka ɗebo masa polisawa, kun ga ai ba a samu tsarkakar zuciya a gaban Allah. Ya kamata mu ji cewa a gaban Allah muke, mu zama mutanen kirki. Idan da wani abu da mutum ya yi maka albarkacin musulunci da tsayuwa a gaban Allah, ka yafe masa. Wannan shine manufar ilimin sufanci, shine manufar ilimin ɗariƙa. Don haka ‘yan uwa musulmai, Mu gane cewa ba kawai mun haɗu jiki da jiki Allah yake buƙata ba, Allah yana son haɗuwar zukata. Kai musulmi ne mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan musulmi ne mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Fahimtar ku ta saba, fahimtar ku ta bambanta. To dan fahimtar ku ta saba ta bambanta, a gaban Allah ku zama bai ɗaya, babu jin haushin juna. Fahimta ce kowa ya riƙe tasa. To wannan shine zai fi ba ku asalin mukamin da ake buƙata. Amma idan ka zo kana jin haushin wane yana jin haushinka, ba a samu abin da Allah yake so ba. Domin manufar ma mu zama duk inda liman ya sunkuya mu sunkuya, inda liman ya ɗago mu ɗago, biyayya ake koya mana. Ana koya mana mu zama masu biyayya a cikin lamarin jagoranci. Don haka wannan abin da kullum ake buƙata al'umma, kar mu zama muna gaba da juna, muna hasada da juna. Wannan shine abin da zai karya al'ummar musulmai. Allah ya kiyaye mana. Malam ya ce mana wa yajuzu an yusalli al-ma'mumu fi makanin a'la min makanil Imam. Yace ya halatta mai bin liman, wato mamu kenan, yayi sallah a gurin da yafi gurin da liman yake tudu ko tsawo ko wani abu makamancin haka. Ba laifi liman yana inda muke nan yanzu a cikin masallacin nan yana jan musalla, kai kuma kana gidan Benin nan na Alhaji Yaro Gambo, kai kana saman beni, limaminka yana ƙasa. To babu laifi kai ka dinga binsa kana daga kan beni, shi kuma yana ta ƙasa. Babu laifi shi yana ƙasa, kai kana ta kan beni, ka bi shi sallah. Idan ka yi haka ba kai laifi ba, kuma in ka yi haka Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi sallar. Kawai abin da ake buƙata, kada ka yadda shaiɗan ya ruɗe ka, ya sa maka wani tunani cewa ai kai yanzu da kake kan benin nan, liman yake ta ƙasan beni, ai kafi liman daraja, ko kafi liman matsayi, ko kafi liman ɗaukaka, ko kafi dai liman wani abu na rayuwa. Kada ka yadda shaiɗan ya shigar maka da wannan a cikin tunaninka. In ka yadda shaiɗan ya ɗora maka wannan a cikin tunaninka, to fa ka samu matsala. Abinda ake buƙata a kowane lokaci, ka zama kai bawa ne mai ibada, mai ƙasƙantar da kai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ibadarka ba tare da wani matsala. Don haka malam ya ce mana babu laifi liman ya tsaya a ta ƙasa shi da wasu mamu, wani kuma daga mamu ya hau sama ya bi liman, babu matsala. Ya ce mana illa an ya da bi zalikal kibra, sai dai idan shi wannan mai bin liman ɗin ya yi niyyar girman kai da wannan sallah da ya da wannan tudu da ya hau. Malam ya ce mana fatakuna salatuhu baɗila, sai sallarsa ta zama ɓatacciya saboda ya sa girman kai a ciki. Don haka girman kai babban al'amari ne, girman kai babbar matsala ce. Wala ya juzu an yusalli al-imamu, malam ya ce mana bai halatta liman ya yi sallah ba fi makanin arfa'a, a guri mafi ɗaukaka, mimma alaihi ashabuhu, daga inda jama'ar da suke binsa suke. In kana fi gairi safinatin, in ya kasance ba a cikin jirgin ruwa ba ne. Idan ba a jirgin ruwa ba ne, to ba a so liman ya shiga gaba ya hau tudu, dukkan masu binsa suna ta ƙasa. Amma idan mun tuna, shi jirgin ruwa ai ƙirarsa ba kaman ƙirar sauran motoci ko wani abin hawa ba ne.
Gabansa dama yana ɗan lankwasawa ya yi tudu, bayan a tsakiyarsa kuma yana yin lebur, bayansa shi ma yana yin tudu, yana ɗan lankwasowa ya tashi. To kun ga idan har liman zai shiga gaba, ai wannan inda ya je ɗin dama gurin da tudu, don haka in irin wannan ne babu matsala don ya hau tudu a irin wannan gurin, masu binsa suna ta ƙasa-ƙasa, babu matsala. Amma yanzu kawai kai liman ai maka wani dakali daidai iya inda za ka dinga yin sallah mai tudu, sauran jama'a kuma a yi musu na ƙasa-ƙasa, to wannan ba za a samu abin da ake so ba, wannan sallah ba za ta yi ba. To wannan idan mun kalli cewa ana so liman ya daidai da sauran masu bin sa sallah, me ake so a fahimtar da mu? Addinin musulunci yana buƙatar daidaito tsakanin mai kuɗi da talaka da malam da almajiri da bawa da mai gidansa da sarki da bafade. Duk in an shigo masallaci gaban Allah mukamansu sauka suke. Kawai abin da ake buƙata kawai dukka jama'a su zama uniformly, ba wani bambanci, jama'a suna haɗe da a gaban Allah ɗaya ne. Dama bambanci a gaban Allah shine tsoron Allah. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Kawai wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi girma. To kawai in an shigo Allah yana buƙatar da a zama daidai. Shi yasa ba da daɗewa ba wani yaro saurayi a ƙasar Amurka ya yi dalilin musulunta mahaifinsa dattijo mai shekaru da yawa, ta hanyar ya je ya ji karatu na musulmai, ya musulunta, malamai sun fahimtar da shi addini. Da ya zo sai ke faɗa wa babansa cewa shi ya musulunta. Baban ya shiga ɓacin rai da damuwa, don me yasa zai shiga addinin musulunci shi da baya musulunci? Ya ce wa baban ba matsala, baban ka yi haƙuri, zan fahimtar da kai wani abu. Bayan sati 2 sai ya zama ɗan, ko bayan wasu kwanaki ne na manta, sai ɗan ya ɗauki mahaifin nasa ya ce wa baban nasa su zo su zagaya lokacin ibada, ranakun zuwa coci yayi, su zo su je coci, amma ba coci ɗaya yau za su je ba, za su shiga cocin da suka saba zuwa, sannan kuma za su fita su zagaya coci-coci sauran. Da suka je cocinsu sai ya nuna wa mahaifin nasa cewa wannan coci iya ta baƙaƙen fata ce. Da farko cocin da suka shiga, tun da bature ne, suka shiga cocin fararen fata, suka shiga suka zagaya, ya ga dukkan jama'ar da suke ciki iya turawa ne, sannan a turawan ma matsayi-matsayi ne, akwai first class, akwai second class, akwai third class, kowa da matsayinsa, kowa da gurin zamansa. Bayan wannan, sannan in an zo za a shiga cocin, akwai kuɗi da ake bayarwa na shiga duk sati. Suka fita suka je wata coci, ya ga wannan kuma coci ce ta iya baƙaƙen fata, ita ma in za a shiga akwai kuɗi da ake bayarwa, kuɗin shiga na duk sati, sai ka bayar, sai ka nuna ID card ɗinka, sannan sai ka shiga. Bayan sun bi sun zagaye coci wajen ƙwaya nawa, sun ga duk haka ake yi.
Bayan lokutan ibadan nan na coci an ƙare, da lokacin sallar azahar yayi, sai ɗauko mahaifin nasa ya ce masa, to baba, mu je ka ga masallaci kuma yanda ake. Baba ya zo masallaci ya ga da farar fata da jar fata da baƙar fata duka kowa shiga yake, kuma duk inda ya samu ya tsaya. Sannan kuma duk ƙarfin tattalin arzikinka, duk dukiyarka, shi wannan gurin ba a tsayar da mutum an ce ya dinga karɓan wani abu ba. Duk yawan kuɗinka, duk talaucinka, in ka zo kawai za ka shiga, ba mai tsaye da kai ya ce ma ka kawo wani abu. Bayan an gama, an yi sallah an gama, kowa ya yi addu'a, ya ga ba mai tara mutum a wajen shiga, ba mai tara mutum a wajen fita. Sai ce wa baban nasa, baba, ka ga wannan aikin? Ya ce e. Sai ce, to baba, wanda ya tsara wannan aiki, ya tsara wannan lamari, a yau ya kai shekara wajen 1400 da wani abu da rasuwa. Ya ce amma yadda ya koyar da abin haka ake yi, ba a canza ba. Ya ce kuma shi ne jagoran da ya daidaita tsakanin farar fata da jar fata da kuma farar fata, nau'o'in mutane gaba ɗaya ya daidaita su, babu fifiko a tsakaninsu. Sannan kuma duk dukiyarka ko menene kai, ya ce in ka shigo ba mai tambayar ka wani abu. Ya ce to baba, wannan tsarin shi ya fi zama na adalci ko kuma wancan tsari?
Alhamdulillah, in sai muna wajen karatu ne na yaro.
Wannan tsarin shi ya fi zama tsari mai kyau ko kuma wancan?
Zan kira ka. Eh.
Don haka abinda za mu fahimta shine addinin musulunci yana so in an shigo masallaci ya zama al'umma sun haɗu bai ɗaya, babu wata ɗagawa, babu jiji da kai, babu girman kai, babu cewa ni wane ne kai kuma ba wane ba. Addinin musulunci yana so ya daidaita tsakanin al'umma. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce mana, fa in kana yasiran, in kuma ya kasance inda liman ɗin ya hau na tudun kaɗan ne, ka shibiri, kaman taƙi ɗaya, ma'ana bai fi haka ba, taƙi ɗaya wannan faɗin yatsa da yatsa, bai fi tsakanin nan ba, ma'ana ɗan inda liman ya fi mamu hawa tudu, in dai bai fi ɗan wannan tsawon tsakanin babbar yatsa da manuniya ba, ya ce to ya hau ba matsala. Ya ce kuma walam ya usid bihil kibra, kuma da ya hau ɗan wannan tudun bai samu wani jin cewa don ya fi kowa imani ne aka ba shi gurin, ko don ya fi kowa ilimi aka ba shi wannan guri ba, bai ji wannan ba. Ya ce to fa inna salata sahihatu. Malam ya ce mana sallarsa ta inganta, ma'ana sallar ba wata matsala a tare da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai saurari wannan sallah. Wa in kana aksara min zalika, malam ya ce mana idan kuma an samu tazara, an samu tudu wanda ya fi wannan taƙi ɗayan da muka faɗa, ya fi wannan tsakanin babban yatsa da manuniya idan ka buɗe su, saboda akwai wanda karatun audio ne yake kai musu, ya kamata mu kwatanta abin yadda yake. In an ce taƙi ɗaya shine tsakanin wannan yatsa babba da kuma wannan manuniya idan an buɗe su, shine a larabci suke cewa ashibir, taƙi ɗaya kenan.
Malam ya ce mana to idan har ya fi wannan taki ɗayan, ma'ana an samu tudu tsakanin liman da kuma masu bin sa sallah, malam ya ce mana to a wannan guri kuma baɗalat alaihi wa alaihi, ya ce sallarsa shi kansa limamin ta ɓaci, sannan masu bin liman sallah su ma sallarsu ta ɓaci. Kenan abin da ake buƙata a kawar da neman girma ko neman matsayi a masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Gaba ɗaya Allah yana nuna mana masallaci nasan ba wani fifiko a tsakanin mutane. Faslun aljuma'atu fardu ainin was-sa'yu ilaiha wajibun ala al-ba'idi qabla an-nida'i bimiqdari ma yudrik wa ala al-qaribi bi zawali ash-shams wa qila bil azan wa liwujubiha sab'atu shurutin. Al-awwalu at-taklif fala tajibu ala sabiyyin wala majnunin wa nahwihima. الثاني الحرية فلا تجب على عبد ولا من فيه شائبة حرية، ولكن يستحب له وللصبي حضورها. الثالث الذكورية فلا تجب على امرأة. Zamu tsaya haka insha Allah. Malam ya ce mana faslun rabewa aljumu'atu fardu ainin, sallar juma'a farilla ce ta tilas. Ma'ana farilla ta tilas ba zai yi wannan ya ɗauke wa wannan ba, ba zai yi kuma a ce in muna zaune mu 10, idan mutum biyu suka tashi suka je ko mutum uku sauran bakwai ko ba su je ba ba matsala. Wannan sai dai in sallar jana'iza ce. An zuwa an sanar da ku sallar jana'iza gurin aiki ne ko wata masana'anta ne, to ba laifi a ku mutum 10 ko 20 ko 30 a wakilta wasu jama'a tsiraru su je su wakilce ku a yi sallar, to a nan kan ba matsala. Amma sallar juma'a wajibi ne kowa da kowa sai sun je ta. Malam ya ce mana wasa'yu ilaiha wajibun, tafiya zuwa ga sallar juma'a dole ne. Wato idan har za a yi sallar juma'a to dole ne kowa ya tafi sallar juma'a kafin lokacin sallar. Malam ya ce mana alal ba'idi, wanda yake nesa, wanda yake nesa a ya taho qablan nida'i, kafin kiran sallah, bi miqdari ma yudriku, ya dai taho gwargwadon yadda ya san cewa in ya iso masallacin zai samu sallah. Wato a nan ana nuna mana muhimmancin ita sallar juma'a, ba irin yadda samariyan suke yi sai an jima cewa liman ya zo ya zauna a kan mimbari ana kiran sallah na zuwan liman, wanda shine liman zai tashi ya fara huɗuba, kawai sai kaga kowa yana kaɗe sallayarsa a lokacin zai tafi. To idan har ya zama na cewar a irin wannan tsarin ne, laifi ne a ce mutum ba zai tafi da wuri ba. An fi so a tafi sallar juma'a da wuri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karkasa ladar riskar sallar juma'a din. A ni ina ga za mu haƙura mu tsaya haka. Akwai tambayoyi da aka zo da su na yau, a yau insha Allah na wancan sati uku da ya gabata, sati na uku ko da ya gabata, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu amsa, saboda akwai tambayoyi da aka yi mana kuma ranar mun cinye lokacin a wajen karatu, ba mu samu an amsa musu tambayoyin ba. To yau kuma an zo da takardar tambayoyin, to don haka tunda fasalin nan ya ƙare, a sai mu bari mu tashi akan fasalin da zai yi bayani akan sallar juma'a sati mai zuwa, sai mu bar sauran lokacin mu amsa tambaya, a tambayoyin su samu amsuwa gamsassu insha Allah. Insha Allah na.